Ba na waje.
Arzikin ka ba mu san adadin abin da ya ci shi ba. Duka abin da oga ya yi umarni shi zami. In za a bi jagora ba za a wulaƙanta.
Kura uwar kare ya hango kina ga ya firgice.
Mai faɗa da aljan.
Masu kallo da saurare, assalamu alaikum, barkanmu da saduwa a wannan lokaci inda za mu kawo muku shiri na musamman tare da shugaban ma'aikata a nan jihar Kano, Alhaji Abdullahi Musa, domin jin irin tsare-tsare da tanade-tanade da ya bujuro da su don inganta aikin gwamnati a jihar Kano. Idan hali ya yi, cikin ikon Allah za mu ba da dama ma'aikata da sauran masu kallonmu da sauraronmu su kira waya domin ganawa da shugaban ma'aikata ko tambaya ko ba da gudunmawa a wannan tattauna da za mu yi. Yallaɓai, muna maka barka da zuwa gidan talabijin na ARTV.
To, ni ma ina godiya da aka bani wannan dama domin mu sadu da 'yan uwa a al'ummar jihar Kano da kuma 'yan uwa ma'aikata.
To, mun gode sa. Alhaji Abdullahi Musa ba ɓoyayye ba ne, amma watakila saboda mu ɗora wannan tattaunawa akan gwadabe, watakila ba laifi ba ne na ɗan yi 'yar takaitacciyar gabatarwa a kansa. Gogaggen ma'aikaci ne wanda yi karatu ya samu digiri na farko a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, inda ya karanta abin da ake cewa international relations, kuma bai tsaya a nan ba, sai da ya kuma ɗorawa da digiri na biyu har a mataki guda biyu. Ya yi a Jami'ar Bayero a kan sha'anin mulki da gudanarwa, inda kuma yi a Jami'ar ABU Zaria, daga baya kuma a NDA ne sako yi kuma a hakan harkar tsaro da kuma dabarun gudanar da tsaro. Kuma bayan nan Alhaji Abdullahi Musa ya aikace-aikace a wurare da dama. Daga ɗan bayanan da na samu, ya yi aiki a matsayin darakta a sashen nan na ba da jagoranci na guidance and counseling. Ya kuma yi aiki a na darakta ɗin nan dai na mulki da gudanarwa a ofishin sakataren gwamnatin jihar Kano. Ya kuma yi a gidan gwamnati, kuma shi ne darakta ma na mulki wanda shi ne a lokacinsa aka fara samar da hukumar nan ta tace fina-finai da ɗab'i, kafin daga baya likafa ta ci gaba ya kai matsayin babban sakatare, inda nan ma ya yi aiki a wurare daban-daban. Daga ciki akwai gidan gwamnatin kansa da ofishin sakataren gwamnati da kuma hukumar nan da take inganta nagarta aiki da aka kira da Servicom. Kusan a ce 'yan baya-baya a wannan ƙadami suka fi jin labarinsa domin irin kai da kawo da idin gayi a ma'aikatu da hukumomin gwamnati don ganin an ɗora aikin gwamnati a kan gwadabi. Kafin daga bisani kuma cikin ikon Allah, bayan faɗi tashi da aka yi, mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya ga cancantarsa ya ɗora masa nauyin jagorantar ɗaukacin wannan ofis na shugaban ma'aikata. Muna addu'ar Allah yi masa jagoranci, Allah kuma ya ba shi ikon sauke wannan nauyi da aka ɗora masa. A yallaɓai, zan so mu ɗan fara buɗe wannan tattaunawa da abin da zai zama shine shimfiɗa. Akan ce ma'aikaci, akan ce ma'aikacin gwamnati. Za mu so, yallaɓai, kasancewar ka jagora a nan a wannan fage, wa za a iya bayyana da ma'aikaci, kuma wani irin ɗabi'u ne ake sa ran ma'aikacin gwamnati a same shi da su?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa al'ummar jihar Kano, na muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan tambaya ce da kai da ba ta da wuyar amsawa. Ma'aikaci dai da ake son a kira ma'aikaci shine wanda ya yadda bayan ya yi karatu ya nemi aiki a hukumar gwamnati ta kira shi, ta mai tambayoyin interview da ake cewa, kuma aka ba shi aiki da takardar aiki da ta shimfiɗa ƙa'idojin da ake nema na aiki, kuma shi ya rubuta mata a takardar yarjewa cewa shi na ake kiran shi acceptance letter, cewa ya yarda da wannan offer, zai yi aikin nan bisa ƙa'idojin nan da aka faɗa. Wannan shi ne ya fara gabatar da kai a matsayin ma'aikacin gwamnati. An baka ka nemi aiki, an baka takardar ɗaukar aiki, ka ce ka yadda. A takardar ɗaukar aikin nan akwai ƙa'idoji da aka faɗa, ka ce ka yadda za ka bi su. To wanda ya zo ya fara aiki yake bin wannan ƙa'idojin sau da ƙafa da ƙoƙarin kada ya kauce musu, to shine ma'aikaci, kuma ma'aikaci ingantacce. Ƙa'idojin nan suna cikin kundin da muke kiransu da Turanci, ban san yadda zan faɗa da Hausa ba, civil service rule.
Dokokin aikin gwamnati.
Dokokin aikin gwamnati da scheme of service da circular takardun da za a gabatar na da yake kula da abubuwan da suke tasowa na aiki, a ce ka yi kaza ko ka bar kaza, da suka man takardun da suke ake kiransa store regulations, da yake kula da harkar store ta inda zai shiga ya fita kaya, an gane ai, da kuma financial instruction, wanda shine yake duba yadda ake kashe kuɗin gwamnati, haƙƙi ko amanan al'umma da aka ba gwamnati. To wanda duk ya zo ya kula da waɗannan, yana bin su daidai gwargwadon yi, ya tafi daidai da al'adar yankin da wannan jiha take, to shine muke gani za mu kira ma'aikacin gwamnati kuma a wannan yanayi.
To alhamdulillah. Na san yan uwa ma'aikata da masu kallo da saurari, wannan shimfiɗa za ta zama musu ɗan ba domin su fahimci irin nauye-nauyen da ike wuyansu da amanar da suka ɗauka. A ranka ɗaya, za mu so mu ji yaya aka zo aka samu wannan ofis lokacin da cikin ikon Allah mai girma gwamna idan kama amanar aiwatar da shi, domin bayan shigarka da ofis ba a jima ba mun ga ka yunƙura wajen ganawa da ma'aikata, ba kuma su su zo inda kake ba, a'a, kai ne kake takawa takanas ta garin nan ka je ka same sa inda suke. To wataƙila ba mamaki akwai abubuwan da ka tarar waɗanda su ne suka zaburar da kai. To wannan dama ce za mu ji yaya aka samu wurin kuma har aka shiga abin da aka tunkara a yanzu.
To, masha Allah. Bayan Allah Maɗaukakin Sarki ya nufi Abdullahi Musa, wato ni kenan, zan hau wannan kujera ta shugaban ma'aikata na jihar Kano bisa sahalewar mai girma gwamna, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Allah ya ja zamanin sai ya bashi lafiya, ya inganta wannan gwamnati tashi da burin da yake da shi na kyautata al'umma. Na shiga ofis ɗin da kyakkyawan niyya da kyakkyawan fata da kuma yanayin in kalli abin da tarbiyyar cewa baka zo ka ce wancan ya iya, wancan bai iya ba. Don kowanne da ya samu kansa a wannan kujera da ya yi, ya yi iya tashi ƙoƙarin, ya yi ya tafi. Illa iyaka akwai watakila da aka samu bai kai ga taɓawa ba. To janar a gaba ɗaya na dubi wannan abun haka, kuma irin maganganu da nake ji ga mutane da nake sawa a kan maganar yadda aiki yake nema ya koma baya, da wanda a wannan kuma ke taɓa rayuwar al'umma ko ma zamantakewar mutanen jihar Kano, saboda aikin gwamnatin yana yin ƙasa ba kamar yadda na baya suka yi suka ban mana mu muka gada ba. To sai na ci to babban abin da mutane suke kuka da shi shine mutum a anguwarsu ma'aikaci, an san ma'aikaci ne, sai a gan shi a gida hau ƙarfe 10, ƙarfe 9:30 bai taho aiki ba. Wayansu ma tun ba malaman makaranta ba, Juma'a ma ta zama ranar wai ba za a je aiki ba. To waɗannan abubuwan suka yi dame sun ci to bara ni kuma mutum ne da ban yarda da jita-jitan magana ba.
Gani ya kori.
Gani ya kori. Sai na ce bara to in fara da kan kaina. Sai na fita daga gida na zo ofis daidai awa ɗin da cewa ya kamata a ce kowa ya je ofis, daga ƙarfe 8:15 zuwa da rabi. Sai na fita rana guda, sai na tafi ma'aikatu. Na je ma'aikatar farko daidai ƙarfe 8:20. Nehon nehon da motata, ba ma mai gadin da zai Buɗe ƙofa.
buɗe ƙofa.
Sai wani daga kusa ne ya zo, ya saba da ƙofar, nake jin ya buɗe, na shiga, ba sa nan.
Babu babban sakatare, babu daraktoci, babu ƙananan ma'aikata. Shara ma bai zo. Saboda haka na kira wannan mutumin ya ban takarda, na rubuta masa cewa permanent sakatare ya zo ya same ni a ofis ƙarfe kaza a wannan rana. Daga nan na zarce na tafi ma'aikatar gaba. Kaga kafin na bar nan 9 saura ta yi.
Haka.
Na je wannan ma'aikatar gaba, ita an share, amma babu duk manyan ma'aikatan su ma. Su ma na ban masu takardar cewa babban sakatare da daraktoci su zo same ni. Na je ma'aikatar ta gaba, na ma abu ɗaya irin wannan abun na gani. Abin da ya fi damuna, da na zo ma'aikatar da na je ta wajen huɗu ko biyar, kaga lokacin lokaci ya Wajen 10 saura kwata.
Lokaci ya ja.
Ita wannan ma'aikatan mukulli ne ma a jikin ƙofar shiga wajen ma'aikatan a garke. Na zagaya aka ce a ƙofar baya, na je can ma a garke. 10 saura kwata. Kaga abin da al'umma suke faɗa, kukan da suke akan aiki ya tabbata cewa gaskiya ne. Babban manyan sakatarorin nan suka zo da daraktocin ne masu faɗa, na roƙe su cewa a canja.
Na'am.
Aka ci gaba. To daidai ina wannan, sai mai girma gwamna ya kira ni a waya wajen dare, aka ke mun cewa ya ji abin da ake yi na ƙoƙarin a farfaɗo da zuwa aiki. Yana godiya ƙwarai da gaske. Abin da yake so kenan shi ma da ba da lokaci yayi nauyin aikin shi ba, da abin da zai fara kenan, domin mutane sai sun zo aiki za su samu kyakkyawan tunanin ma da ba za su ba da shawarwarin da ya kamata su bayar na aikin ya inganta. An gane ai. To wannan godiya da ya mun bisa abin da na ga na fara, sai na ga na samu sahalewa da yadda na shugabana. Abin da nake yi akan daidai yake. To sai kuma ɗaiɗaikun mutane masu wanda suka sani muke mu'amala haka, su ma sai suna waya, wannan abin yana da kyau, wannan abin yana da kyau, suna faɗin wannan bayani. To wannan yasa da na zo ofis na kirawo sakatarorin da muke tare da su, na ba su wannan bayanin, na ce to ya za mu yi? So shawarwari suka bijiro da yawa daga Abokan aiki.
To. Abokan aiki.
To kowanne ya faɗi nashi. To ni kuma ka san a cikin gabatar da ni da kai, ka ce na yi karatu a NDA, babban jami'ar koyar da sojoji.
Sojoji.
To a wannan lokacin da muke wannan karatun, an koya mana cewa a harkar soja, hanya mafi inganci da za ka yi maganin abokin gaba, ka gane ai, shine ka ɗauki yaƙin gidansa. Ka ɗauki yaƙin
ka tafi da shi gidansa. Ba wai ka tsaya kai a defense ya zo ya yi ba.
sai ya zo To sai ce musu, why not mu yi wannan? Mutanen nan, ma'aikatan nan a wajen su ma'aikatan su suke. Kan mu tsaya da tsari irin na da, kawai mu rubuta circular, ai kaza, ai kaza, wanda har circular sai ta gama yawo, kashi rabin ma'aikatan ma ba su san ma ba da wannan circular ba.
A rubuta a aika.
An gane ai. To kuma na tunano abin da ne ina sabi kwan nan, sun ce to ka gani
Yadda aka yi ta kewayawa.
Ni ba zan zama head of service in tebur ba. Head of service, field head of service zan zama. Kuma kowa yana da style ɗinsa. Sun ce mu fara wannan mu ga watakila in mun je wannan zai sa mu samu ragewar wannan lalacewar zuciyar da ake sake zuwa aiki ƙarfe 9, ƙarfe 10, ƙarfe kaza. So suka yadda, abokan aikina suka fahimci tunanina da shawarata, muka ce to a fara. Aka yi jadawali, ba zuwa za mu yi don mu kama ka da laifi ba. A'a, kafin mu zo ma za mu ga muku tara mana ma'aikatan nan domin mu zo mu yi muku jawabi akan aiki, ka'idojinsa, amanar da take kanmu ta mutanen Kano wajen miliyan 20. Za mu canja. In mun canja za mu ga canji a rayuwarmu da zamantakewar al'ummarmu. Yan wasu ƙanana ƙanana abubuwan da suke damun mu na a cikin jihar nan tamu, sace-sacen yara, waya waye da sauransu. In ka canja yadda yanayin aiki yake, za ga yana tafiya yana shafi. To wannan shine dabarar da dalilin da ya sa muka fara bin ma'aikatu. Kuma muna ganin alfanun al'amuran. Akwai ma'aikatar da muka je, wani da kansa ya tashi ya ce shi wallahi da har an bayi suna shugaban 'yan latti.
To, saboda rashin zuwa da wuri.
Babban ne darakta wajen. Ya ce amma wallahi daga wannan ranar da muka je, maganganun da na yin nan sun shige shi, in Allah ya yarda daga ranar nan ba zai sake zuwa latti ofis ba.
Masha Allah.
A ma'aikatan da haka.
Akwai yaron da ya tashi ya ce mana shi ma da baya zuwa aiki, in ya zo ƙarancin lokaci mai kankanta shine 11:30 zuwa 12. Ya ce wajen shekararsa 10 yana aiki, amma wallahi sa albashi na baya kuci kwana 2. Amma maganganun nan da kake yi sai na kake bara in jaraba. Rannan sai na ce bara in fara zuwa ofis da wuri. Bayan asuba wajen 6:30 na fito na ce bara in taho ofis. A lokacin wata ya wajen kwana 11. Ya taho wai a anguwarsu, kafin ya fito daga cikin gari sai ga irin ma'aikatan banki ɗin nan, dan anguwarsu ne.
Haka.
Ya fito zai tafi.
Tunda dama su sun Mm.
Su sun saba zuwa da wuri. Zai tafi sai ya gan shi, sai ce, "Ah, wane?" Ya ce, "Na ina za ka je?" Ya ce, "Wallahi waye ya mutu na ganka?" Ya ce, "Wallahi ba wanda ya mutu, ofis zan tafi." Ce yanzu bai saba ganin sa ba.
Tunda bai saba ganin sa da safe ba.
Ce yanzu? Ya ce eh, wallahi wani shugabanmu ne ya zo yake ta magana a dinga zuwa aiki da wuri kaza kaza, shi sa na ga bara in jarraba wani. To kaga wannan abin yayi kyau, da kowa zai yi haka da kasan mu lalacewar abubuwa da suke da ya inganta.
Haka.
Saboda haka sai ya gama wannan zai tafi, ya daga ɗan abin nan ɗin motar sai ya ɗauko 20,000 ya bashi.
Allah sarki.
Sai ce sai wallahi yanzu har yanzu albashi na akwai ragowa.
Allah sarki.
To kaga irin waɗannan wani lokacin kana kwance a gida baka son fito ma, alherin da zaka samu ranar zai zo ya wuce, kana cin kana bacci. To waɗannan abubuwan ne yasa kai muka samu kyakkyawan ƙarfin cewa mu ci gaba da wannan. Kuma yanzu muna ta yi, yanzu mun je wajen ma'aikatu sun kai 32 a irin waɗannan. Ko jiya mun zo ma'aikatar ku.
Haka.
Kuma ka ji irin kalaman da mutanen ku suka Ka gane?
Gaskiya. Gaskiya.
Ina zaton watakila yau an ga ɗan canjin ba kamar yadda suke zuwa a baya ba kafin mu zo.
Ai ba ma dan ba ne.
To wannan shine. Kuma duk inda muka je muna wani dabara. Na ɗaya, bayan mun ja hankali yan uwantaka, a canja, a gane amana, a gane cewa akwai haƙƙi, ƴaƴan ka dan gaba su zama su ma mutane na kirki saboda abin da kake na kirki, matarka ta girmama ka, baka zauna a gida da safe ba. Tun in muka gaggaya wa mutane haka suna canja.
To ya za a tabbatar da an samu wannan
Good. To don mu tabbatar da cewa yanayin ba mu zama to tatsuniyar gizo muke ba.
Ba za a ce kullum sai ka biyo sau ka ba.
Ba zai yi haka ba. To mun fito da yanayi wajen guda biyu.
To.
Na ɗaya, ita Servicom tana nan dama.
Na'am.
Tana bi.
Sai ta dora, in kun buɗe ƙofa ita kuma sai ta dora.
shiga, Ta ɗora, tana nan tana bi.
Masha Masha Allah.
Kuma za a ba mu report. Sannan bayan haka a wajen na fito, muka fito da wani abu cewa muna barin wakilai daga ma'aikatar da muka yi wannan taron.
Na'am. Ba daga tawagar ka ba?
A'a, daga ma'aikatar su mutanen su muke cin suna son su nemo mana aƙilai, mutanen kirki wanda suka yadda a cikinsu mutumin nan ko yaya ka zo kowane lokaci shi zai zo, ina zuwa ofis da wuri, ina damuwa da aiki, yakan faɗakar da yara, yakan gyara wa mutane, irin wannan masu halin kirki da damuwa da aikin. Su zaɓo mana biyar. Muna gaya musu cewa ƙaƙilai mutane masu gaskiya waɗanda idan aka je gaban sarki suka ce an ga wata, sarki zai yadda a ce a yi azumi saboda quality da darajarsu. Su zaɓo mana wannan biyar ɗin. In sun zaɓo mana, mu sa shugabanci, mu ce kuma hakkinsu ne su dinga bibiyar wannan abin da muka zo muka faɗa: tsaftar waje, kula da banɗaki, kula da hakkin mata, kula da hakkin ƙananan ma'aikata. Su dinga mana rahoto.
Masha Allah.
Sannan muna ba faɗin darakta mulki ya rubuta mana sunayensu da lambobinsu ya turo mana. Ina zaune a ofis sai in ɗauko ARTV, sai in duba, sai in zaɓi nomba, sai in buga mai waya. Salamu alaikum, wane ne? Eh, Abdullahi Musa ne. Ya gida, ya aiki, yaya yau, ya aka yi zo ofis? Na ce maka dama mutumin kirki.
Haka.
Kaga za ka gaya mun gaskiya.
Haka.
To irin haka muke bi dai na bibiyar muga abubuwan da muka sa nan suna tafiya kan turba.
Wanda aka yi. Alhamdulillah. A to ranka ya daɗe, mun ji wannan tagomashi da aka bujiro da ita. Watakila za mu ɗora a kan abin kuma da ya shafi shi kansa rayuwar ma'aikatan. Mun san cewa gwamnati tana da tsare-tsare daban-daban na ganin inganta rayuwar ma'aikata, kama daga bita da ba da horo lokaci zuwa lokaci, kuma akwai tsare-tsaren ma da akan yi wanda ma'aikata daga wani mataki zuwa wani mataki na shugabanci in za su je akan ba da horo na musamman, wanda kusan tsari ne kama daga matakin aiki a na ƙasa har izuwa na jihohi. Amma a nan baya a jihar Kano, kamar tsarin nan da ma'aikata suka fi sani da taron kwas ɗin ASCON, kamar ya ɗan samu tsaiko. Ban san Wani tsari kuke da shi na ganin cewa an daɗa inganta irin waɗannan taron bita, horaswa da ma ire-irensu don ganin cewa shi an inganta wannan tsari na aikin gwamnati?
To alhamdulillah, shi aikin gwamnati da wanda Allah ya ba dama ya karatu ya yi har ya nema aka bashi, yana zamantowa ingantacce ne, ana tafi da shi akan daidai idan ana samun ƙara koya. Shine kamar abubuwan da ka faɗa, courses da za a dinga zuwa suna da alfanu sosai, kuma abu ne da bai dace a ce an daina su ba. To amma a baya, bisa yanayin da abubuwa na zamani da abubuwa suke zuwa, gaskiya sun yi ƙasa, sun yi baya, saboda yanayin kuɗin da ma ake sawa watakila a tura mutane aiki. Don shi wannan tura aikin ba kawai ingancin aikin ka yake sa abu nan ba, har ya faɗo kama abu da ake cewa welfare. Dan za ka ji akwai 'yan kuɗi wanda a baya ba za a baka ba, a wannan lokacin sai ga ɗan tara maka, sai ka ga ka ɗan yi wani abu ka tafi. Don wannan yana cikin zuciyata, ni Abdullahi Musa, a irin wannan da na je wani course a ABU da aka zaɓe ni daga office in head of service, ana ce masa MMTC, Modern Management Training Course, sati 6 ne. Ɗan kuɗaɗen da aka bani na wannan, wallahi da su ne kayan laifi.
Allahu akbar.
So da ina tuna wannan alfanun irin wannan courses to yana zuciyata.
Courses ɗin,
To yanzu abin da muke ƙoƙari kenan, mu dawo da irin wannan courses din a ci gaba da yin su, ma'aikata su amfana. Yanayin da kamar da na gaya maka, kuɗin da ake tafiya gwamnati ta bayar, abubuwa sun yawa, su ne matsalolin. To amma muna ta fito yanzu ma muna tawa da ni da wanda muka to, muna tunanin dabarun da za mu mu samar da, in Allah ya amince, sauran abokan aiki sun fahimta, mu samar da wani asusu na koyarwa, Na horarwa.
Na koyarwa, na horarwa. Kamar yadda aka yi a fannin ilimi.
Yawwa, to mu samar da wannan, muna tunanin dabara, muna tunanin dabara. Bai dace in faɗe shi ba, amma kai tambayar sai na faɗa. Muna sa shi a dabara, kuma muna gaya wa sauran ma'aikata su sa a addu'a, Allah ya sa wannan tunanin namu ya samu tabbacewa da amincewar majalisar zartawa, a yadda da wannan.
Zartawa,
Muna nan muna ta wannan. Kuma wannan muna kwaikwayo ne da yadda muka ga local government, ɓangaren local government suna yi.
Masha Allah.
Su suna da wannan asusu.
Asusun.
So da su training a wajen su bayi da matsala.
Wahala sosai.
Da an faɗa akwai yadda za a yi.
Akwai inda za a duba.
To muna neman shi su ma ɓangaren ma'aikata na jiha a samu irin wannan asusun, domin yan abubuwan da suke shiga, gwamnati ba za ta sa idanta a ciki ba. Dama an ce na training ne, So za a ta dinga samu daga matakin ƙanana zuwa manya a dinga zuwa wannan training.
Training ne.
Kuma shi gwamna mutum ne mai son wato abu da yake nuna an yi amfani da ƙwaƙwalwa wajen shi. So da haka wannan da mun kai masa, in Allah da zai zama abin da zai so ne kuma ya yarda hakan ta fito. Muna ta ƙoƙarin haka.
Masha
Bai je kai ga cewa za a yi ba, ba wai za a yi ba ne, amma muna tunanin in an yi haka za a samu inganci na yanayin. To muna nan muna gyaggyara abubuwan, kuma za mu kai da fatan da addu'ar al'umma gaba ɗaya zai sa wannan abun ya tabbata, mu ga wani abu da za a yi ƙoƙarin a tabbatar.
Da kai maganar wannan abin da ya shafi walwalar ma'aikata, sai ka daɗa tura ni tambayar da nake so in yi ta gaba, irin abubuwan da aka tanada da za su inganta rayuwar ma'aikata. A da akwai tsari na ba ma'aikata bashi su sai ababen hawa, akwai na bashi siyan gidaje. To dai haka haka dai irin waɗannan su ma suna nema su zama tarihi. Ba mu san to wataƙila
Gaskiya gaskiya ba su zama tarihi ba. Mai girma gwamna cikin yanayinsa na kula da al'umma da kuma sanin yadda zamani da yadda abubuwa suke tabbata su tafi daidai, ya sa ana duba harkar maganar shi car loan. Don yanzu ka ce car loan 300,000, 200,000, kai ka san ba na
Kamar yadda yau ai ko mashin ma yanzu.
So ana ta ƙoƙarin yadda za a ga yadda za a duba wannan. Kuma tunda abubuwan yanzu an ce hannu da yawa
maganin ƙazama.
To abubuwan sun yawa, to ana ganin ya za a shigo da kamar waɗanda za su zo a yi tsari da su, su dinga irin wannan wanda ya ga zai shiga yi. Maganar gidaje, jiya jiya nan cikin yardar Ubangiji, mai girma sakataren gwamnatin jiha Dr. Baffa Bichi ya ƙaddamar da kwamitin da zai koma ya bibiya, ya duba Meye dalilin da da muna cikin tsarin na mortgage bank, ana contribution na mortgage bank wanda dokar ƙasa ce ta sa lalle a yi.
Haka.
Ma'aikacin yayi yana da dama ya samu wani abu daga wajen su yi gina gida duk irin wannan.
Zai samu wani gidan da zai
To jiya a kaddamar da kwamitin zai duba ya bibiya me dalilin aka fita, me za a gyara domin a samu a koma, tunda akwai kuɗi na nan a mortgage bank Da za su zo su taimaka mutane su samu Gidajen.
Wannan buƙatun. gidaje.
Wasu ɗaiɗaiku ma sun koma. To sai muke ganin ya kamata a duba a gyara duk abin da ya kawo mishkila a baya, a warware shi, A sa shi a kan daidai, kuma mutanen mu su koma domin su ci gaba da cin alfanun wannan.
magance shi. Masha Allah.
Kuma dan abubuwan da muka dinga tattauna da su hukumar gidaje, wato Housing Corporation, su ma suna nan suna ƙoƙarin cewar in an samu wannan yanayin su nemi gwamnati da ba su land su zo su gina gidaje irin na ƙananan ma'aikata.
Akan wancan tsarin na mortgage ɗin ko su wani tsari ne daban?
Akan tsarin kuɗin su samo daga mortgage.
Daga mortgage, yau wasu kuma su zama su za su gina gidajen.
Za su gina. A turbar cewa a yi na matsakaita da kuma ƙanana.
Ƙanana.
Mafi an samu har da manyan kaman ka.
A ne kai muna ƙasa ƙasa kai da ɗin.
To wannan shine ana nan an kafa kwamitin, kuma ni nake shugabancin kwamitin.
Masha Allah. Masha Allah. Masha Allah.
Jiya a kaddamar da mu, kuma dandanan za mu zo mu zauna da su ƙungiyar kwadugo, duk da su a cikin muka zauna wannan ake Kwarai sosai.
Alhamdulillah. Akwai wakilci na ma'aikata. Masha Allah.
Za mu zauna kuma ni ba wasan dandana na san za mu gama aikin nan, mu yi mu fito da gaskiya da abubuwan suke, a sa su inda tun abin yana da alfanu, a tabbata an yi shi, mutanen mu sun dawo hayyacin su, suna samun waraka a ciki.
Alhamdulillah.
Yanzu kaje ɗan Ladin na Sidi, Ta zama gari.
Gaskiya ne. Da zuwa ciki gida 1000 ɗin nan.
In ka je zuwa ciki, in ka je Bakin Bulo.
Yanzu in yanzu ne ma sai a ce sun gagara ma'aikaci.
To in ka je Bakin Bulo, duk gashi ne irin wannan alfarman ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ka je Amana ɗin nan, gidajen nan masu aka da KSIP yanzu duk mutane sun shiga.
Gaskiya ne. KSI, investment.
Duk kuma da irin wannan abubuwan ne ma'aikata suka yi suka samu.
Gaskiya ne. Kuma yanzu suna ɗaya daga gidajen da za a ce a baya baya aka yi su na alfarma.
To.
Tunda ba inda za ka je da mota ba za ta shiga ba.
To irin wannan muke son a dawo domin abubuwan su tabbatar mutane ma'aikatan gwamnati su ma sun moraka, a ƙarshe su san me iyalinsu suka amfana da wahalar da suka sha na shekara kaza da kaza da kaza ana aikin gwamnati.
Ga yanayi mai kyau. Alhamdulillah. Masha Allah.
Wannan shine.
Turan kaɗai, akwai lokacin da ka shiga aiki ka zo a daidai gabar da aka yi gwamnatin nan ta shigo, akwai ma'aikata da gwamnatin baya ta ɗauka waɗanda aka sa kwamiti itsefe itace ya tantance. Wannan magana tantancewa ta ja hankalin ma'aikata da yawa. Kafin sakamakon wannan bayani ya fito, ma'aikatan nan sun ta yawo suna roƙo, suna neman afi, suna neman agaji. Kuma sai daga baya sai muka ji ga sakamako ya fito har da abubuwa da watakila wani zai ce kamar almara game da abubuwan da rahotannin da suka fito. Za mu so mu ji shugaban ma'aikata me zai iya ƙara haske game da abubuwan da aka gano a game da tantance waɗannan ma'aikata da kuma a wani mataki su ma'aikatan da aka tantance suke a yanzu.
To alhamdulillah, Allah ya iya al'amuransa da in yayi sai ka dinga mamakin ya ma abubuwan suka faru. Amma cikin hikima Ubangiji sai ka ga yayi su kuma sai su tafi daidai. An samu wannan matsala. Gwamnatin ta shuɗe ta yi shekara 7 da wata 9 ba ta ɗauki ma'aikata daidai da 150 ba ko 200. Gab da za su tafi sauran wata 3 ta ɗauki ma'aikata wanda ake faɗa 10,800.
Yallaɓai, ka ce wanda ake faɗa.
Eh, to ai ake faɗa ne 10,800 a daidai lokacin. Da muka zo, Allah ya sa mai girma gwamna zo ce a dakatar da wannan abu saboda harka ce ta kuɗi. Aiki akwai kasafin kuɗi da ake yi duk shekara, da ɓangaren manyan ayyuka da ɓangaren da ake cewa karan na yau da kullum.
Na yau da gobe.
A nan harkar salary take.
Shi ma nan ya faɗa.
Sai ka yi yawancin duk wannan aikin ba ma budget, ba ma kasafin kuɗin ɗaukar aiki a wannan shekarar. Kawai suka yi wannan abubuwan. Aka zo aka ce sun kai 10,800. Mai girma ya gwamna ya ce a ɗan dakata sai an bincika. Zai shiga ɗaki, ya kamata ya san me yake ciki. Da ya yi wannan, bayan 'yan wata ɗaya biyu nake ya zo ya kafa kwamitin da zai bincika wannan harka. Kuma kiliyale ya faɗa mana kar a soke duk wanda ya cancanta. Ba zuwa ya yi soke wannan aiki ba. Tunda an riga an ɗauka 'yan jihar Kano ne, 'ya'yanmu ne, ƙannanmu ne, Abokan arzikinmu ne. An gane ai. Kar a soki duk wanda ya cancanta, shine Umarni, amma a tsefe a ga yadda abubuwan suke.
A dai tsefe.
Na ce maka ana cewa 800,000. Da muka aika takardu, ya kasance a kwamitin nan aka kafa shi kwamitin mutum 22. Aka raba shi gida uku, bakwai bakwai, kwamiti ɗaya, kwamiti na biyu, kwamiti na uku.
21.
Su za su tsefe ma'aikatan da aka tuttura musu, da kuma ciyaman ƙwaya ɗaya da sakatare ɗaya, wanda ciyaman ɗin shine tsohon shugaban ma'aikata, wanda shine ciyaman na hukumar ɗaukar ma'aikata, Alhaji Umar Shehu Minjibir, shi ya ciyar. Cikin yardan Ubangiji, ni ce Allah ya iya al'amuransa, sai kasance ni Abdullahi Musa ina shugabancin kwamiti ɗaya daga cikin wannan kwamitin da aka raba. So muka zo muka fara aiki, da muka tura takardun bayanan da za a tura mana, kowace ma'aikata ta tura mana ma'aikatan ta ɗauka, sai da suka koma 13,000 wajen bakwai. Shi
Ƙarin wajen 3,000.
Shi na ce ma ana cewa 10,000 da ita, sai da suka koma 13,000 da wajen 700. Muka zo muka wajen wata 2 muna tantance su da ka'idojin da za a bi tantancewa. A ƙarshe muka gama aikinmu, muka fitar da sakamako, an samu wajen mutum 9,000 da wani abu sun cancanta, aka ce an clearing ɗinsu. 3,000 da wani abu bisa cancanta, bisa dalilai na ka'idar ɗaukar aiki. Wancan 9,000 da wani abu, gwamna ya yi sahale cewa A mai da su.
a mai da su.
Nan da nan aka mai da su. To abin da ke ce Allah ya iya abu, ina cikin wanda suka binciken can, sai kuma Allah ya mai da ni ne shugaban.
Shugaban, kai ne za ka aiwatar.
Zan aiwatar. Kaga ba wani abu da zai mun duhu.
Gaskiya ne.
Saboda haka muke bin abin daki ɗakin da ba za a cutar da kowa ba.
Masha Allah.
Waɗanda aka samu sun cancanta a ɗora su. Wayansu daga cikinsu akwai matsalolin account number, haka dai haka haka, irin wannan duk suna zuwa, suka dinga zuwa wani lokaci. So na fice musu, to kun ga abin da za a yi. Ai ma'aikata ce ta ɗauke ku, ta ba ku takarda, kuma ita ta kawo mana sunayen ku lokacin screening. Ma'aikatan wannan ma'aikata suka zo suka kare ku a gaban screening. To kowane da yake da complaint, yake da kuka akan wani abu da ya shafe shi, ko kaza ko kaza ko kaza ko kaza, ya koma ma'aikatarsa ya kai complaint ɗinsa can.
Su kuma sai su turo Haka.
su kuma su rubuta mana. To kuma Allah cikin rahamarsa, yaran suna da tarbiyyar da ya kamata su yadda da maganganun babba, da kuma gaskiya suna da yadda da ni cewa ba zan musu magana ba daidai ba.
Masha Allah.
Suka yadda suka kokoma. To amma ba za ka rasa wayansu kuma da su ta abin daga cikin wannan ukun da wani abu da ba su cancanta ba, su ma sai suna ta zuwa.
3,000.
Mutum zai zo, wani ya zo sai ce ya zo, me sunanka, ina takarda ka kaza? In ya zo ne ya ban san ce a ji a dubo me yasa ba sunan shi.
Aka ce,
Sai kaga an dawo mun cewa ba ya da NYSC certificate, bi NYSC ya gama ba a samu na lokacin. Ce ba za a ɗauke ka aiki ba, dokar ɗauka aiki, in dai ka yi digiri baka wuce shekarun NYSC ba, sai an ka ga NYSC an baka certificate.
Tunda doka sai In ka wuce ma akwai abin da ake kira exemption.
a baka Exemption. Baka da shi, malam, ka ga yadda abin yake. Ko kuma yana makaranta level 100, level 200, an yi san rai an zo an sa shi a aiki, shi ma ba za ka samu aiki ba. Ko over age, ka wuce shekara 45, ko under age, kana ƙasa shekara 13, 12. Mutane duk sun sa 'ya'yansu, su sa ba da account ɗinsu, su ake sa albashi.
To da wani kwalin karatu kenan?
Wallahi wani ba za ka iya cewa ba. Akwai yarinya ta zo gaba na lokacin screening, ta ce, ke wani account ɗin nawa ne? Ta ce ita ba ta san me account ba. Ce wannan abun banki nawa? Ta ce na babana ne. Kuma an ɗauki ta 13 year old. To haka muka bi dai muka tsatsefe waɗannan. Akwai wanda wayansu kuma sun kai 250 zuwa 300, su kwata-kwata ba su da offer of appointment, ba su da wajen aiki, an sa su a cikin albashi.
To ba takardar ɗaukan aiki.
Babu takardar ɗauka aiki kwata-kwata. To duk wannan abubuwan matsalolin da aka samu kenan, amma muna ta ƙoƙarin haka. To yawancin mutanen da suke ta kukan, mun sa an dan bincika mana, akwai wanda yanayi na dan adam da kuma ita kanta kwamfuta, wayansu omission ne, sun cancanta amma an omit shi ma.
Kuskure na na'ura.
Yauwa, so su ma mun koma mun tattaro, mun sami iyayen su, muna nan muna neman a ba mu sahalewar su ma a sa su irin wannan za su ga sunansu. Sauran kuma wanda suke da irin wannan akasin matsalolin, mun ce su yi haƙuri, za a sake ɗaukan aiki in Allah da, tunda gwamnati ba ta zo ta wuce irin wancan ba a shekara 7 ba a ɗauki ba. In Allah da wannan ma za ta samu wani bigire Da za ta ga abubuwa sun mata daidai, ta ce za ta ɗauki aiki. To su ma in Allah ya sai kaga sun samu. Ba wanda ake son a wofantar, amma abu abin cikin yanayi na sulhu da na yi na fahimta da kuma nuna cewa akwai sanin ya kamata ka fito daga gida na tarbiyya, abubuwa su tafi cikin kwanciyar hankali.
Masha Allah.
Wannan shine akan wannan magana ta screening na ma'aikata.
Masha Allah.
Wannan shine.
Masu kallo da saurare, kuna tare da gidan talabijin na ARTV, inda a yau muka karɓi bakuncin shugaban ma'aikata na jihar Kano, Alhaji Abdullahi Musa. Zuwa yanzu ya yi mana bayani akan tsare-tsare da ya bujuro da su na inganta aikin gwamnati a jihar Kano, kuma waɗannan tsare-tsare dama ba sabbi ba ne. Ya taɓa yin irin makamancin wannan aiki lokacin yana da babban sakatare a hukumar nan ta Sabicom, kuma ya yi ƙarin haske game da matsalar ma'aikatan da wannan gwamnati ta gada da matakan da aka bi don ganin cewa an tantance, an tsefe, kuma waɗanda aka samu an mai da su kan aikinsu. Yanzu za mu ɗora. Ranka ya daɗe, a cikin wannan magana da muka gama ta matsalar ma'aikatan nan da aka tantance, kai maganar gwamnati dama su ma waɗanda ɗin suke a baya akwai damar gwamnati za ta ci gaba ɗaukar ma'aikata. To kuma mun ga akwai tsari da yake shi aikin gwamnati kullum akan samu dama ne idan aka samu gurbi, kuma gurbin nan yakan samu wala Allah ko wasu da suka kai shekarun aiki suka bari, ko kuma saboda yanayi na rayuwa ko wani abu dai isa ko kwana ya ƙare, haka dai dama da yawa tana faruwa wacce gwamnati za ta ga akwai buƙata a cike gurbi. To a gwamnatin baya, bisa hikimarta na ganin ta wada Allah magance matsalar fansho, ta ƙara ma'aikata su zaɓi waɗanda suke so su wuce shekaru 35 kamar yadda doka ta ajiye zuwa 40. Kuma wasu suke ganin cewa wala Allah wannan tsari ina daƙushe abin da ake cewa da career progression da turanci, damar da wasu suma in wani ya motsa wasu za su motsa, da kuma yadda za a daɗa samar da gurbi na samun wasu su shiga cikin aikin. Ba mu sani ba, tsarin da shugabancinka za ka ɗora akan wancan tsari da aka ɗora, ko kana da wani tunani saɓanin wannan?
To alhamdulillah, wannan ba tambaya ce da ta tsaya kan Abdullahi Musa shugaban ma'aikata ba, because abu ne da majalisar jiha ta yi passing ko kuma ta gabatar ta yadda da maganar gyara da aka yi wa dokar fensho, wanda shine ta nan aka shigar da shi wannan al'amarin. To an yi kuma daidai basirar waɗanda suke wannan lokacin sun fito da ita kuma wato circular, wadda ita ce take kuma kamar wato abubuwa ne kundi a cikin Alkur'ani da kuma hadisi ya fassara. To haka an fito da circular ta fassara shi wancan Ya zai kasance daidai basirar su sun yi.
wannan gyara da aka yi.
To dama shi kuma aikin gwamnati ana yi ne ana duba me ya je me ya zo. To yanzu an zuba wannan, an ga iya inda ya je. Suna nan mutane suna ta rubutuwa, suna kiransa elongation. An gane ai. To mun zo mun samu haka. Wannan gwamnatin da ta zo bata ce ta soke wannan ba, amma dai ana duba ya za a inganta al'amarin, don yana da nashi fa'idar da ya sa tunanin mutanen wancan suka yi. Wato in ka ga yadda aikin yake yanzu, wallahi za ka ji ba daɗi da takaici. Irin mutanen da suke tafiyar da aikin suna buƙatar abin da bature ke cewa mentoring.
Mentorship.
Su samu na gaba da
za su nusar da su.
Wanda mu shi muka samu.
Kuma musamman akan ce an samu duba da abin da aka samu na lokacin soja da ake cewa in bago aka samu wata tazara mai tsayi, sai i zama na ba a samu wannan.
Yanzu akwai ma'aikatar da muka je, wani irin masu quantity survey ɗin nan, ya ce da ma'aikatan su suke duk waɗannan aikin fitar da lissafin ayyuka kaza kaza, sun kai su su kaza, amma yanzu ya ce wallahi su sauran su su biyu, shi kuma ya kutarta, kuma ba ɗauki waɗannan abubuwa Yes, kuma da aikin ana ɗaukan shi ne based on need assessment, Ba kawai a yi shi yadda ake so ba.
waɗanda za su cike gurbin su ba. akan buƙatar da gwamnati take da shi.
To haka suka fito da wannan doka, kuma wanda suka aka yi dokar daidai lokacin su, iya basirar da Allah ya ba su, suka fito da jadawalin da yadda za a aiwatar da dokar. To yanzu an yi, an zo wani kadami da muna ta duba abubuwan, ya za a sa su akan daidai, ya za a sa a gyara su su amfana, ya za a yi hakan kuma zai hana wani tashi sama ba. An gane ai. Kuma kasancewar su wanda suka tafi da suke son su dawo, ai babu yanda za su hana mai shigowa shiga. Saboda mai shigowa ba zai zo ya fara daga level kaza ba, dole daga gurbin ƙasa To gwamnati kuma za ta ga abin da take amfana daga shigowar waɗancan daga sama da kuma ƙasa, ta fito da yanayin za ta ɗauki ƙananan ma'aikata.
Daga ƙasa zai fara. Haka, masha Allah.
Kuma ga intervention na gwamnatin tarayya da a program da dama, duk na hanya ce na ɗaukar ma'aikata, ga sunan bila adadin. Yanzu akwai harkar ta BESDA.
Da BESDA, gaskiya ne.
Kaga yara ne da an ɗauke su, kuma gwamnati ta yarda ta abin nan ɗinsu, an zo an masu screen, an komai da harkar an warware tsakanin ma'aikatar ilimi ta ƙasa da kuma nan in BESDA za su fara aikin su.
Masha Allah.
So duk akwai irin waɗannan abubuwa. To wannan shine abin da nake son ne bayani akan wannan. Ba a ce za a canja shi ba, amma ana duba a ga ya za a inganta al'amarin domin amfane mai amfani jiha, mai amfani gobe.
Masha Allah. To ranka ya daɗe, akwai magana ta abin da ya shafi dai walwala ce da jin daɗin ma'aikata. Kusan a tsarin aikin gwamnati duk shekara ma'aikaci yakan ɗan samu ɗan wani tagomashi, abin da suke ci ake kira da annual increment, da kuma abin da ake kira ƙarin girma a lokacin da ake yi. Mun san akwai matakai da yawa na jarrabawa da a zo a yi interview a ci a wuce. Abin da ma'aikata ke ƙorafi wani lokacin, wannan abin da ya samu na faru na annual increment, da in an samu ƙarin girma shigar kuɗin yakan ɗan akan samu tsaiko, wasu su ɗauki watanni, wasu su ɗauki wani ma sai ya ga har akai kusan shekara. Ba mu sani ba wani tsari shugaban ma'aikata yake da shi don ganin cewa idan an bi ta ma'aikata inganta aiki, su ma abin da zai zaburar da su shi ma ba a yi wasa da shi ba.
Alhamdulillah. Increment na jin ɗayan shi ake cewa promotion.
Promotion.
Good. So increment dai wannan yanayi ya tafi da shi.
To.
Akwai salary da ake ce kamar kuɗin hutu ne. An ba shi, an yi consolidated salary. To ya shigar da increment.
Ya haɗe shi.
Ya haɗe shi. Yanayi da zamani ya wuce da wannan. An fahimta ai. Shi ne za ka kuɗin hutu ma ba Sai dai ka je hutun kawai.
Shi ma yanzu ba a zancen sa.
An gane.
An riga an haɗe mutum a cikin albashi.
Shi yana cikin consolidated. Da wannan dan kuɗin hutun shine za ka ga in ka samu ka je ka sai talabijin, ka sai firij, da a dunkule ake ba.
Dunkule yake zuwa.
To yanzu consolidated ya haɗe wannan.
Ya haɗe shi.
Tsari ne kuma na yanayin zamani da yadda ake samun cigaba da tunanin aikin. Kaga mun gama da wannan. Promotion shi kuma wani abu ne da kamar ya zama wajibi, don dole a samu ci gaba, ba za a tsaya a mukami ɗaya ba. In kuma zai tafi, zai tafi da magana ta harkar kuɗi. Gaskiya ne da yawa ba a shigarwa. To amma gaskiya ranar zamanin ya wuce.
Alhamdulillah.
Zamanin Gwamna Abba Gida Gida, Abba Kabir Yusuf, kin sa promotion ya wuce.
Alhamdulillah.
Insha Allah muna gaya wa shugabannin da suke ɓangaren su, duk wanda aka yi promotion, a ƙoƙari a kawo a sashi, because kafin kai promotion ɗin nan dole ka yi providing din wannan Kasafin a ciki.
Kasafin kuɗi.
An gane ai. Kuma ana tuturowa da na fara da gidan malamai. Promotion din sun zo, takardar ya zo, na kira na ce me dalilin za a ci haka? Lalle a saki promotion din wannan mutane, kuma wanda aka sa a list za a yi musu, lalle a yi musu. Aka ce to za a yi, amma sai bayan kaza. Na ce a'a, a cikin satin nan za a yi, kuma zan zo. Kuma hakan ta faru. An saki na waɗancan, kuma na je ran da aka sa waɗanda aka sa su ma a yi musu, na je a gabana aka fara masu harkar promotion ɗinsu. Na local government su ma muna ta gaya musu, duk mutum kowa ka ba shi hakkinsa. In ka ba shi hakkinsa, sai gwamnatin ta albarka, sai mu ma kanmu mai albarka, sai jihar ta albarka. Akwai wanda ya zo min da wani case, yana level 9, aka kai shi 10 ba a shigar ba, aka kai shi 12 ba a shigar ba, ya tafi 13.
Subhanallah.
Yana 13 sai ritaya ta zo, sai aka ce kuma za a mai ritaya ɗin a 9.
Da lissafin wancan na baya.
Kaga wannan akwai haƙƙi wanda Allah ba zai bari ba. Shi ne za ga cewa wani abubuwan muna ba ma jin daɗin su ba, musamman wani abubuwan da muke ne suke. To muna ƙoƙarin mu tabbatar an kauce da wannan daga wannan kadimin, an dawo yanayin da kowa zai ji ana mai adalci daidai gwargwado. Wannan shine akan promotion.
Masha Allah. To ana nuna mana lokaci yayi, amma duk da haka akwai gabar da zan so a yi wa masu kallo da saurare bayani, musamman 'yan uwa ma'aikata. Kwanaki mai girma gwamna ya yi wa ma'aikata albishir na ɗan wani ɗan abin hasafi da za a ba su na tsawon wani lokaci, duba da yanayin raɗaɗi na rayuwa da ake fuskanta.
Za mu so mun ji a wani ƙadami ake game da wannan.
To, lallai ka iya. Sai daga ƙarshe ka kawo wannan tambayar wadda kullum ita ake mun, ko ɗazu wani ɗan jaridan Freedom ya bugo mun yana son bayani a kai. To alhamdulillah, Allah ya bani ikon ansa daidai kuma ya sa mutane su fahimci abin da zan faɗa. Shi magana wage award ake kiran shi. Wato gwamnatin tarayya ita ta kawo wannan abu bayan ta cire tallafin man fetur. Damuwar da aka yi wa gwamnatin tarayya ta kawo cewa za ta yi wani abu cewa provisional salary. Har aka ja ka zama wata ba doka ba wani provisional salary, shine aka canja mai suna aka ce wage award. Za a ba da shi 35,000, federal government ta ce za ta bayar. To amma gwamnonin jiha ba inda suka shiga cikin wannan. To amma tun da ya riga ya faru sun ansa, tun da ƙungiyar kwadago ta zo da abin sun ansa, kuma suna ta ɗaiɗaiku suna ga bibiyar yadda za su bayar.
Iya aiwatarwa.
Aiwatarwa. To mu mun zauna da su 'yan ƙungiyar kwadago, mun zauna mun yarjejeniyar, aka dubi yadda nauyin da yake kan jihar, al'umma, abin bukatun da suke da su, da duk wannan mun dudduba cikin yanayi na fahimta da kamala da sun nuna cewa sun san abin da suke so 'yan ƙungiyar kwadagon. Muka yarda da wannan abin da aka ci mai girma gwamna ya bayar. Kuma gaskiya babu inda mai girma, ba wai na cewa ba abu ne ya ce za a ba da.
Za a bayar, na'am.
Ƙungiyar kwadago suka fitar da rahoton abin da da muka yi da muka sami.
tattaunawa ta kasance
Amma ba wai kuskure su ma suka yi ba. Because abin da aka zauna da su ne da wakilan gwamnati suka fitar. Kaga duk akan turba haka.
akan ka'idar tarwa ne.
To muna nan akan abun, ana ta duba yadda za a yi kuma za a bayar, ba wai ba za a bayar ba ne.
Masha Allah.
Amma abu ne dama da ba ci ga lokaci kaza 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 za a bayar. Kuma shi abin yana da wani tsari yadda aka nuna za a bayar. Daga Nuwamba ne abun aka fara magana, aka fara magana, ba wai za a fara ba, aka fara magana.
Ita kanta magana.
To a tun lokacin sai aka ce to daga ranar kuma da aka ce an gama tattaunawa akan zaunannen albashi, wannan abun ko ba a ba da shi ba abu ya wuce. To kuma an sa watan April shine watan da za a yi gama maganar zaunannen albashi. Shugaban kasa ya kafa kwamiti ya ce manzon lalle a gama. To in Allah da kafin lokacin gwamna cikin adalcinsa da san jama'arsa da san ma'aikata da san ya inganta musu rayuwa kamar yadda ya inganta ta harkar yan fensho, ta harkar ba da albashi, ta hana yanke albashi, ta hana yanke fensho. Wannan ma daidai abin da ya sawwaka na alkawarin da aka yi da ba zai zama ya takura wa gwamnati, wanda ma'aikata kansu ma ba su so a takura wa gwamnati ba, because su ne tare da al'umma duk gaba ɗaya suke.
Masha Allah.
Wannan abin shi ma za a bayar insha Allah.
To muna godiya ranka ya daɗe, lokacin namu ya zo ƙarshe, don haka 'yan daƙiƙoƙi kaɗan sai a sallama da masu kallo da saurare.
To, Masu kallo, ina muku godiya da aka tsaya aka saurare mu, kuma da fatan abubuwan da muka faɗa za a an fahimce su kuma za a masu kyakkyawan fahimta ta hankali da kuma son jiha a cikin zuciya. Sannan hukumar ARTV da ta bani wannan dama na zo ne wannan abun, ina mata godiya ƙwarai da gaske. Allah ya sa mu yi daidai, inda muka yi daidai Allah ya ba mu ladan haka, da muka yi kuskure ya mana afuwa. Mutane ne mu, ba za mu zama cikakku ba. Wannan shine abin da zan ce. Da fatan jihar Kano za ta zauna lafiya. Gwamnati mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf za ta aiwatar da abubuwan da zai inganta rayuwar al'ummar jihar nan cikin yardar Ubangiji. Allah ya kawo gwamnati yalwan abin hannun da za ta yi waɗannan abubuwan da suke gabanta. Wannan shine abin da zan ce. Allah ya saka da alkhairi. Na gode.
Masu kallo da saurare, kimanin sa'a guda kenan muka share tare da shugaban ma'aikata na jihar Kano Alhaji Abdullahi Musa. Muna godiya kuma muna neman afuwar ku. Mun ce da za mu ba da layin waya ban bayar ba, don haka sai a yi mana afuwa. Idan hali ya yi a wani lokaci za ku gana da shugaban ma'aikata kuma za mu ba da isasshen lokaci da za a tattauna da shi. Muna godiya ranka ya daɗe. Muna godiya ga babban sakataren ofishin shugaban ma'aikata Alhaji Abba Ɗan Guguwa da ya rako shi da sauran waɗanda suka rako shi. A madadin hukumar gidan talabijin na ARTV ƙarƙashin jagorancin Alhaji Mustapha Adam Indaba da mai dafa masa wa Isa Ibrahim, ni Nasiru Yusuf Ibrahim da na gabatar nake cewa a sha kallo da saurare lafiya.
Gida gida Abba,